Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine jawabin Bello Turji. Bello Turji, rikakken ɗan fashin daji wanda ya addabi al'ummar jihar Sokoto, Zamfara. Daga cikin wakilan Daily Trust sun tafi sun yi tattaki har zuwa inda Bello Turji yake. Sannan sun gana da Bello Turjin, a inda Bello Turji ɗin ya faɗi dalilan da yasa suke wannan ta'addanci da wasu kalamai waɗanda ya kyauta a ce an saurare su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yanda mutane suka fada cikin kasuwanni na birnin Ukraine suke kwashe ganima. Kuma ba wai baki ba, a'a, 'yan ƙasa. Kar ku zaci cewa sojojin Rasha, 'yan ƙasar Ukraine su suka fada suke kwashe kayan mutane, wato abin da mutane ke cewa ganima. Ba wai ganima irin wacce addini ya zo da ita ta yaƙi ba, ko irin wacce mayaƙa ke ɗiba ba, ganima ta sata wacce 'yan gari suke yi idan yaƙi ya faɗa wa wani guri ko kuma aka yi gobara. Kamar yadda za ku ji, kamar yadda ya kasance a Najeriya, a Abuja, an yi wata gobara a wani supermarket, mutane suka je suka riƙa ɗiba. To za mu ga yadda 'yan ƙasar Ukraine suka yi wannan rashin kyautawa. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine jawabin Datti As-Salafi game da budurwan nan, wannan yarinya da ta fito ta yi maganganu marasa kyauta, mai za mu ce kenan, maganganu na rashin ladabi ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda za mu tattauna tare da ku a yanzu insha Allahu ta'ala. Wakilan jaridar Aminiya, wacce aka fi sani da Daily Trust cikin harshen Turanci, sun yi tattaki, za mu iya kiransa da suna tattaki na kasada ko mace tattaki ma na sai da rai, suka je har sansanin inda Bello Turji yake a cikin ƙauyen Shinkafi, inda suka zauna da shi. Kuma Bello Turji ɗin ya faɗi dalilan da ya sa shi da rundunarsa suke aikata wannan ta'addanci, inda ya bayyana cewa ana zalunta su ne, ana kashe musu mutane, hatta yara ƙanana ba su tsira ba a cikinsu. Bello Turji ɗin ya yi bayani filla-filla yadda ake kama mutanensu a ɗaure ba tare da haƙƙi ba, shanunsu da dai abubuwa waɗanda ya ambata a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku a yanzu. To ‘yan uwa, waɗannan su ne sababbin kalaman Bello Turji, kuma wannan shine Bello Turji ga yanayin da ya bayyana da shi. Za mu ga Bello Turji ya bayyana da rawani kamar yadda ya saba, sannan an yi ɗaukar kusa saɓanin da in za a ɗauki Bello Turji akan ɗauke shi daga nesa ne. Sannan a wasu bidiyoyi da aka ɗauka na Bello Turji ɗin, an ɗauke shi ne yana sanye da rawani sannan ya sanya gilas. Amma wannan karan Bello Turji ya bari an ga fuskarsa ga baki ɗaya, wanda hakan yake nuni da cewa Bello Turji ya canja daga salansa na baya, wato kamar ma yanzu Bello Turji ya daina ɓoye-ɓoye, ya fito zahiri a gan shi, baya tsoron kowa ya ga fuskarsa. A cikin kalaman da Bello Turji ya yi, ya ambaci cewa asalin abin da ya janyo suke irin waɗannan abubuwan zalunta su ake yi. Ko a baya kafin Bello Turji ya jawabi, mun ji kalaman Dr. Ahmad Mahmud Gumi, inda ya faɗi bukatun waɗannan fulanin daji, ya kuma bayyana cewa dalilan da suka sa suka faɗa ta'addanci asali mutane ne da ake zalunta. Ya faɗi yadda wasu daga cikin jami'an tsaro ke wuce gona da iri wajen yaƙi da 'yan ɓarayin daji, wanda hakan ya bayi ga suna kai farmaki akan wato ko wasu daga cikin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ko kuma idan a wani ƙauye aka tuhumi akwai wani ɓarawo, sai a kama waɗanda su ba su ne masu laifi ba. Duka waɗannan jawaban Dr. Ahmad Gumi ya yi. Haka barin su ba tare da ilimi ba, duk suna cikin dalilan da suka sa suka kangare suka fada cikin wannan mugun aiki. Shin addinin musulunci, kai ko ma wani irin addini ne, ya baka dama wani can daban ya zalunce ka, kai kuma ka je ka zalunci wani? Babu shakka wannan ba hujja bace. Da haka suna nan a matsayin 'yan ta'adda waɗanda Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Sun cancanci kisa, ba su da wata hujja da za ta zama karɓaɓɓiya a addinance. Sannan idan muka duba jawaban da Malam Murtala Sokoto, kalamai ne da yawa da ya akan su Turji da ire-irensu, yakan yawan maimaita cewa akwai wasu manya maciya amanar ƙasa da suke ɗaure musu gindi. Musa Kamarawa da aka kama, wanda yake ɗaukar dissa ya kai wasu Bello Turji. Akwai tambayoyi da yawa da Malam Murtala ya mun riga mun sanya muku bidiyoyin. Cin amana a fili wacce wasu daga cikin manya suke yi, waɗanda ake ganin wasu manya ne a cikin ƙasar nan, suke ɗaura gindin ire-iren waɗannan mutanen. A cikin jawaban Wato kalaman Malam Murtala Sokoto, duk idan ka haɗa da abin da wannan ya faɗi, ka iya kusa ka ƙaryata cewa wai zalunta su ake, shi sa suka shiga wannan harka. To amma hakan ba zai hana a ce asalin abin daga nan ya fara ba. To wannan kenan. Bari kuma mu koma batun yaƙin Rasha da Ukraine. Idan ba ku manta ba, a wani shiri da muka kawo muku mun ambaci cewa wasu daga cikin lokacin da wato ko Rasha ta ci birnin Kherson da yaƙi, mun ambaci cewa wasu masu hasashe daga cikin masanan Amerika suna cewa bayan Rasha ta gama da Kherson, ana hasashen cewa za su shiga wani babban birni. Wannan birnin shine Mariupol. To wannan Mariupol din a halin da ake ciki yanzu, a jiya yana cikin guraren da aka fafata sosai tsakanin sojojin Rasha da Ukraine. Ana ganin cewa ma wato ko kamar Ukraine sun ƙwace wannan birni, wasu kuma suna ganin ba su ƙwace ba, amma suna dab da ƙwace wannan birni. To a wannan birni, bayan sojojin Ukraine sun barnata wata kasuwa, wasu daga cikin 'yan ƙasa suka shiga cikin wannan kasuwa suka riƙa kwashe kaya, abinda ɓatattun mutane ke fakewa su ce wai ganima suke ɗiba. To kamar yadda muka ambata muku a baya, wannan ba abu ne mai kyau ba. Kuma na kawo wannan domin ya zama hujja akan waɗanda ke yin irin wannan a Najeriya, daga an yi wata rigima ko wata gobara su riƙa kwashe kayan mutane su ce wai ai talauci ne yasa. To wannan ba hujja bace, domin gashi an yi a ƙasashen Turai inda ake ganin kamar babu irin wannan talaucin. Hatta a Ingila an samu irin wannan wani rikici da wata zanga-zanga da aka yi, mutane suka riƙa barke shaguna suna ɗibar kayan mutane. Babu shakka wannan sata ce. Kyautuwa duk waɗanda suke ɗibar irin waɗannan kayan a kamo su, duk wanda ya saci abin da ya kai nisabin yanke hannu a yanke masa hannu, domin ɓarawo ne. Allah Ubangiji ya kyauta. To ƴan uwa, game da yarinyar nan da ta yi kalamai marasa daɗi ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akwai maganganu da mutane suka ta yi akai, wanda ma iya cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, domin kuwa a yanzu ma iya cewa a yanda muka bibi duk inda wannan bidiyo ke yawo a dukkan kafafe na sadarwa, za mu ga cewa mutane 98 cikin 100 suna Allah wadai da ita, wasu su tsine mata, wasu su ce jahila, wasu su ce ba ta da tarbiyya. Yan ne daga cikin mutane ke iya goyon bayanta. Babu shakka abin da ta yi ba daidai ba ne ba, kuma mu mun roƙa mata shiriya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye ta. Daga gefe ɗaya, Datti Asalafi, shahararren marubucin nan a shafin sada zumunta, ya rubuta wasu kalamai akan wannan batu, inda ya alakanta hakan da cewa shi fa malam bai yi waɗannan jawabai don ya munanta mata ba, asali wa'azi yake akan duniyar nan ba wata aba bace, yana wa'azi ne akan wannan. Sannan ya rubuta wani rubutu wanda za mu karanta rubutun bayan mun sanya muku hakikanin bidiyon malam. Bari mu sa muku inda malam ya ɗauko wannan jawabi a cikin bidiyonsa. Daga baya sai mu karanta jawabin Datti Asalafi, wanda a ciki ya kausasa harshe sosai akan wannan yarinya. Bari mu saurara, daga baya sai mu karanta ku ji yanda Datti ya kausasa harshe ya faɗi kalamai masu, za mu iya cewa kalamai masu zafi akan wacce ta yi wannan kalamai ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Kaskancin da ya mata shine abubuwanta guda biyar duk ba masu wani birgewa ba ne. Yanzu turare yana cin abubuwa masu kamshi masu burgewa a duniya, amma sai Allah ya sa akwai wani dabba kashinta ma turare ne, kuma kashin turaren nata ya fi kowane turare kanshi. To duniya wata aba ce da za a sa kashin dabba misk, dabba ce juda ake kiran turaren juda misk, abin nan ne, dabba ce, amma ta kashi sai zama turare. Sannan kuma abin shanta mai zaƙi kashin ƙuda ne. Yadin da ya fi kowanne tsada saƙa ce ta tsutsa, tut, harir, sunan tsutsa tut, ita take yin harir. Allah me wannan a ciki? Ka gani? To turarenta ga yadda yake, kayan zaƙinta ga yadda yake, tufafinta mafi tsada ga yadda yake. To balle kuma abinci, abincinta ya yake? Duk inda ka ci abinci bayan awa 6 ya zama tutu. In ya zama tutu kuma ɗoyi yake yana wari. Sannan shi mutum jaka ce, gangar jikinka jaka ce, aka saka rai aka saka nafs. To shi yasa da an zare ran, ran shine mutum ai. Wannan gangar jikin a ita jaka ce ta saka ran.
Da an cire ran, to gangar jikin sai ta riɓe. Duk inda ba a maza an wa mutum jana'iza ba sai ya fara wari. Sannan wannan ran shine gwamna, shine malami, shine shugaban. Da an cire, to ba magana ka je kai gwamna, ba magana zuwa ofis, ba magana zuwa makaranta, ba magana limanci, ba magana koyarwa, ba magana Alhaji, ba magana hajiya, ba magana president, ba magana his excellency. Ana cire ran sunan tagawa. Sai da dinga miƙo, turo, wanke, haɗa, miƙo, saka, ta ta ta. Ba za a ce miƙo president ko miƙo professor ko miƙo sheik, babu wannan. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi ne shi yasa aka ɓoye shi ai. Ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bai da kyan gani, bai da kyan abu. Fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. Domin zai za hankalinka a duniya raba ka da Allah. Isa ibn Hazamin ya ce duk duniya kuma akwai abin da yake so, amma abu ɗaya ne ba zai samu ba, shi ne kwanciyar hankali. Allah ba zai haɗa maka mulki da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka kuɗi da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka abin na ilimi da kwanciyar hankali ba.
Datti Asalafi ya rubuta a shafin sada zumunta kamar haka. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bai aibata farjin iyaye mata ba. Wata fitsararriyar 'yar Hausa fim ta ci mutuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Kano akan wasu kalamai da ya ambata game da farjin mata. Har take cewa wai gurin da malam yake aibatawa ta nan uwarsa ta haife shi, kuma ai a haka malaman suke bin mata. Abin da ya faru shine Malam Daurawa wa'azi yayi mai ratsa zuciya akan ita wannan duniya da muke ta rudu akan ta. Duniyar da ba a bakin komai take ba, da har zai sa ka rabu da Allah ka koma kana sabawa Allah saboda duniya ko wani abin jin daɗin duniya. To haka ne malam ya zayyano wasu abubuwa guda biyar na jin daɗin duniya wanda bai kamata musulmi ya shagala da su ba, wanda asalinsu ba abubuwan burgewa ba ne, ga su kamar haka. Na ɗaya, turare yana cikin abubuwa masu ƙamshi da mutum yake so a nan duniya. To akwai wata halittar Allah dabba ce, kashin dabbar ya fi kowane turare ƙamshi a duniya. Misk dabba ce wanda ake kira da juda, turaren juda dabba ce, amma idan ta yi kashi sai ya zama turare. Na biyu, sannan akwai wata dabba tana yin kashi, kashinta shine abu mafi zaƙi a duniya, wato ƙudan zuma. Na uku, yadin da ya fi kowane yadi tsada a duniya saƙa ce ta tsutsa, sunan tsutsar tut, tana saƙar yadin harir. Na huɗu, duk inda ka ci abinci mai daɗi ka ƙoshi bayan awa 6 ya zama kashi, za ka yi kashinsa ya zo yana ɗoyi da wari. Sannan shi mutum jaka ce, gangar jikinsa jaka ce aka saka rai, da zaran an zare ran to sai gangar jikin ta ruɓe. Idan ba a gaggauta yi wa mamaci jana'iza ba sai ya fara wari. Na biyar, sannan idan ka ce mace ce daɗin duniya, to menene a jikin macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari take fitar da jini, to menene abin burgewa? Shi yasa aka ɓoye shi. Ai inda shi mata suke nunawa gudu za a yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da kyawun fuskar za ta ja ka zuwa ga mafi munin abin da ke jikinta. Ba shi da kyan gani, ta nan take fitsari, kashi da jini da fitar yaro, to me zai ja hankalinka a duniya da har zai raba ka da Allah? Malam Aminu Daurawa bai muzanta mata ba, nasiha yi mai gaba ɗaya, musamman ga mazinata waɗanda suka mayar da zina tamkar abin ado, suna kai kansu zuwa ga halaka saboda gaban mata. Kuma ita wannan ‘yar nanayen da ta ci mutuncin malam da masu tunani irin nata, gaban matan da ake bayani ai ya sha bamban da irin nasu gaban na 'yan duniya wanda ba shi da maraba da get free, wanda ba komai a cikinsa sai miyagun infections. Kun mayar da gabanku ATM mashin, mutane suna saɓawa Allah da shi. In ba karuwai ba, ban ga wanda za su yi wa maganar malam mugun fahimta ba. Dole a yi nasiha da sigar da ta dace ko da ran kowa zai ɓaci. Dole a ja hankalin musulmai su ƙauracewa karuwai. Don haka duk wata karuwa ta daina karuwanci, ta daina raba gabanta, ta je ta yi aure. Faɗakarwa da nasiha ba za a fasa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ka saka wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa da gidan aljanna. To Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya saka wa Malam Datti a salafi da alkhairi. Ita kuma mai yin wannan abu Allah ka shirye ta, domin ba daidai ba ne ki tsaya a social media kina jira duk wanda ya magana ki fito kike cewa wane ba kai daidai ba, wane kai daidai. Ko da zaki wannan ya zama da kin bin mataki na nasiha da hikima, ba mataki na cin mutunci da tozarta. Ina zaton wannan ita ce wacce ta fito ta yi magana akan Wata mata, wata dattijuwa mai shekaru a cikin 'yan fina-finan Hausa mai suna Daso, ina zaton ita ce. To Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya kiyaye. Har ma na ga game da batun Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wasu suna yaɗa cewa malam ɗin yana ya sa a nemo masa ita, amma ban san hakikanin gaskiyar wannan magana ba. Da haka ya kamata duk wanda zai magana akan malamin addini ya iya harshen sa. Malam Aminu Ibrahim Daurawa malami ne na al'umma, malami ne mai gyara, kamar yadda na faɗi a bidiyon da ne jiya. Idan aka ce malaman addini an zubar da kima su, ba su da wata daraja, ba su isa su faɗi komai ba, waye zai koya mana yadda za mu yi sallah? Wa zai koya mana yadda za mu yi azumi? Wa zai koya mana yadda za mu yi zakka? Idan watan Ramadana ya zo, su waye za su riƙa yi mana sallar tuhajjud? Su waye za su riƙa mana tafsiri? In an yi mutuwa, su waye za su yi mana sallar gawa? Idan an zo rabon gado, su waye masu raba gado? Duk abin da ya shafi addini, su waye masu yi? Shin yan drama za a bawa da mata irin waɗannan? Babu shakka wajibi ne waɗanda ke fitowa su yi suka ga malamai su sani cewa suna daɓawa kan suka, suna ɗebewa rayuwarsu albarka ne. Domin duk wanda ya ɗauko gabaran sukar malamai da faɗin miyagun kalamai a kansu, ya sani cewa ya rikitowa kansa wata rigima da wata musiba wacce Allah kaɗai san iyakacinta a nan duniya da ranar gobe alƙiyama. Da haka muna roƙon Allah ya shiryar da ita wannan yarinya da ire-irenta, ka kare malaman addini daga makircin magauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.